Bismillahirrahmanirrahim. Sarauniyar ƙarshe, babi na 35. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda shawara ɗaya ne zan baka, ni dai ba zan gasta daɗi ba. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Amma ina tausayin yarinyar da aka bari take yawon fita neman wanda zai taya ta bawa kakarta abinci. Idan kuma aka yi rashin dace, Samir da yake harin lalata rayuwarta fa, kalli yadda abin yake. Ta nuna mishi bangon falo, ‘yar shi Munira ce. Tana ta galantoyi unguwa can. Sai ga wani ya zo ya mata magana suka nufi gidansu. A sauran gidan ya tsaya, ta juya a hanya. Kamo ta yana matse ta kamar zai cinye ta. Yana lashe ta, abin kamar ba yau aka fara ba. Zubewa mutumin yayi a gabanta, "Ki yi min rai. Ban san ba a taɓa ki a zauna lafiya ba. Don Allah ki yafe min. Rayuwar yarinya ta." Murmushi tai tana jin kanta wani iri. "Zan baka zaɓi ka gaya min waye ya aiko ka." Kasa magana yana son ya faɗa, yana masifar tsoro. "Waye ya aiko ka? Ni ma umarni aka bani. Tashi ka tafi, kada ka ƙara wannan gangancin. Domin za ka rasa komai. Yarinya ta fa." Ba zai iya mata komai ba domin asirinsa ya tonu. Zubewa yana mata kuka da godiya. Daga nan ya bar gidan. Dama shi ma ɗan iska saka masu tsaron bacci yayi ya shigo. Sai da ya bar mansion ɗin suka farka. A hankali ta ɗaga Nuri ta ƙara sa mata abincinta. Suna gama ci ta ɗauke ta ta yi mata wanka, ta sauya mata kaya. Sannan ita ma ta yi ta zo suka kwanta, tana mai kallon wayar Fafa. Har lokacin bai kira ta ba. Murmushi ta yi tana tuna abin da ya haɗa su. Ya buƙace ta taƙi, shi ne fa ya fushi. Ko ta kira layin shi baya ɗauka. "I miss you my Fafi, ka yi haƙuri, I'm ready." Ta tura mishi. Sannan ta ci gaba da harkanta har ta yi bacci. Cikin dare sanyi ya dame ta, buɗe idanu ta yi ta ga ɗakin kamar an yi ruwan ƙanƙara. Jan bargo ta yi ta ƙara rungumewa tana kallon yadda ɗakin ya yi wani irin haske. A hankali colour ɗin ƙanƙaran ya fara komawa ja. A hankali ya fara narkewa yana cika ɗakin. "Waye?" Ta faɗa tana kallon yadda inuwar mutum a bakin ƙofar. "Mutuwar ki ce." Dariya ta yi ta koma ta kwanta. Zabirara, a hankali ɗakin ya ɗauki wani irin ɗumi. Ta gyara kwanciyarta, tuni bacci ya gaba da ita. Abin da Aliya ta fahimta, kamar an yi rigima tsakanin Laila da Maina. Domin kusan kwanakin shi 5 kenan bai taka gidan ba. Ranar girkin Laila tana sane ya rufe ƙofar shi ya ƙi ma karɓan tea ɗin. Gashi yau zai gama kwanakin shi ya koma hannun Laila. Yana zaune saƙon Laila ya shigo mishi. Murmushi ya yi sannan ya kashe wayar. Yarinyar ta san kan bariki. Ta yi laifi na tsawon kwanaki bata ba shi damar ya dawo ba. Sai ana gobe girkinta. Shi yasa yake ƙara santa. "Fafa, wai me ka samu kake ta murmushi haka?" Ajiye wayar yayi yana faɗin, "Babu komai." "Ok." Nan suka kwanta, lokacin da suka shiga jikin juna ya fahimci Aliya tana fashin sallah. Ta riga ma dai, sai wurin asuba ya ce mata, "Zan fita da wuri. Kayan nan ku ci gaba da haɗa, mota za ta zo da masu haɗa shirgi. Za a kai wasu kayan nan da sati 3 za mu bar nan fa." "Eh, ina ta haɗa kayan Fafa." Bayan ya yi sallah asuba ya fita. Gidan Laila ya nufa, a nan ya samu tana bacci. Bai yi wata wata ba ya ɗauke ta can. Mishi ta yi da idanu sannan ta sakala hannunta a kafaɗar shi. Banɗaki ya wuce da ita ya mata wanka. Tun a banɗakin yake jin kamar ya cinye ta. Har suka fito. Aliya ta san gidan Laila ya wuce, don haka ta saka ranta a ruwan sanyi. Ko a jikinta ta kwanta tana barcinta. Don zuwa yanzu ta fahimci Laila tana tare da bugun numfashin Maina. A kwanakin da ya a gidan, ko yaya wayar shi ta yi ƙara sai ya zabura. Yana kallon screen like yana waiting kiranta ko saƙonta. Har tausayi yake bata saboda yadda Allah ya jarabce shi da ƙaunar Laila. A can yana fitowa da ita kuwa gado ya wuce da ita yana mai share mata jikinta. Komawa jikin mirror ya ɗauko wani oil ya shiga shafe ta da shi. Yana kallon yadda take wani limshe idanu. Juya ta Maina yana mai zuba mata oil ɗin a ƙirjinta. Tana jin yadda oil ɗin yake sauka a capital letter V ɗinta. Abin da Laila take ya ja Maina ya fita hayyacinsa, domin gani yake kamar da wata manufa take mishi abin da take. Bai san lokacin da ya biye mata ba, aiko ya tafi da yawa tare da zurmewa kamar ba cikakken namiji ba. Sai da Laila ta bari ya faɗa komarta ta yi maza ta ƙwace kanta.
Tana watsa mishi harara. Haka kawai dan na ƙi amincewa zaka min horon kwanaki, har da zuwa ranar da nake da kai zaka ƙaurace min. Me laifina dan na ƙi? Kada ka manta ban taɓa wannan abun ba, amma kake jin zafi na. Ta rushe da kuka. Jikin shi ne ya masifar sanyi, ya miƙa mata hannu. Zo ki ji, zan gaya miki kuskure na. Ya faɗa yana miƙa mata hannu. Bata yi musu ba, ta ɗaura hannunta kan nashi. Ya janyo da suka faɗa gadon. Daga nan Maina ya shiga rarrashinta. A nan ma labarin ne ya sauya, domin kuwa janyo wannan man ya shafa a shugaban ƙaramar hukumar wandonsa. Ta da nufarta yana mai ci gaba da abin da aka saba. Rage hasken ɗakin ya tare da mata rumfa da faffaɗar jikinsa. Ya karanto addu'ar saduwa da iyali. Ya shiga lallaɓa ta, a hankali yake shiga yayin da bakin su ya haɗe da juna. Maina namiji ne da ya san yadda zai tashi kan mace. Duk wannan shine asalin abin da yake, amma 'yan dabarbarun ya tsinci kanshi a cikin wata duniyar da bai san da ita ba. Wannan safiyar tashi ce, domin kasa haƙuri yayi da jin ɗaukar wasu abu na musamman. Ji yake kaf duniya babu wani namiji bayan shi. Ji yake kamar zai mutu idan bai ci gaba da tura kanshi duniyar ta ba. Wani zunkuɗa ta yi ta fashe da kuka. Tattaro ta ya rungume ta da ƙarfi gamgam. Ya ci gaba da zuba mata bulala a sukwane da wani uban hauka. Ita kanta Laila da a ce ta san wannan shine abin da yake binta da shi, da bata yadda ba. Domin kuwa wani ci na hauka yake mata. Tun tana kuka da ture shi har ta haƙura ta zuba mishi idanu. Ta yi wani irin laushi, domin tun da take bata taɓa kawo wannan shine auren ba. Baki ɗaya lissafin ta ya kunci. Cikin gajiya ta ce mishi, "Ni kam ka ƙyale ni domin amai nake ji." Ina ba ma ya jin ta, sake zunkuɗa ta yi. Ta ji kamar zai raba ta gida biyu, ta fashe da kuka. Tana yakushinsa tare da cizo. Domin yadda yake buga mata bulala ba za ta iya haƙuri ba. Ƙoƙari take ya ƙyale ta, amma ɗan mutumin ka yaƙi, sai da ta zabga mishi cizo a wuyan shi mai ƙarfin gaske. Ya sauke ajiyar zuciya ta zuba mata idanu. "Ki yi haƙuri," ya faɗa kamar mai ciwon baki. "Ƙyale ni, na fasa, bana so, ki yi haƙuri." Ya ƙara faɗa a rarrabe, "Ni dai bana so." Matse ta yi kamar zai karya mata ƙasusuwan jikinta. Tashi ta saki wata irin ƙara. Jiya ta sauke ajiyar zuciya mai sanyi, kanta ya koma baya. Ya jima kafin ya da hayyacinsa, yana rungume da ita ya zuba mata idanu. Ganin bata numfashi ya sa shi gigita yana tattaɓa ta, amma ta suma. Haka ya sa baki ɗaya ya zare jikin shi a nata. Ya kunna hasken ɗakin. Ya ga yadda ta yi wani rasha-rasha. Ɗago ta ya ga ta koma baya, bai san lokacin da ya sake ta ya koma ban ɗaki. Ya ɗebo ruwa ya shiga watsa mata. Ajiyar zuciya ta sauke cikin wani irin ihu ta ce, "Wayyo cikina. Wayyo marata." Rufe mata baki yana faɗin, "Ya isa, mu je na ga wurin." Ya sauka ya ɗauke ta zuwa ban ɗaki ya ajiye ta. Ai zubur ta miƙe, rungume ta ya dan tsayuwar ya gagara. Ya kunna mata ruwan zafi, sai da ya taru ya ɗauke ta ya saka ta. Fashewa ta yi da wani irin ihu tana kuka, duk ta hana shi sakat. Ihun da take ƙara kunna mishi wutar sha'awa. Cewa ya, "Baby, kin ga abin nan tana buƙatar ƙari." Bata san lokacin da ta haɗiye kukanta ba. Da aka yi mata wanka har da na tsarki, sannan ya fitar da ita zuwa ɗaki. Domin ta kasa takawa. Ajiye ta yi ta zauna a karkace, ya cire zanin gadon ya saka sabo. Sannan ya zo ya ɗaga ta ya maida ta kan gadon. Kuka ta saka mishi kamar yarinya ƙarama. "Bari na yi wanka." Ya koma ban ɗakin ya shirya kanshi ya fito yana kallo har ta yi baccin wahala. "Mami," ya ji muryar Nuri. Fita ya ga ta farka ne tana neman Laila. Ɗaukar ta yana faɗin, "Mamin ki bata da lafiya. An yi mata allura, mu je ne miki wanka." Haka ya kai ta ɗakin Laila ya mata wanka ya shirya ta. Sannan suka fito falo ya haɗa mata abin karyawa. Wannan ranar a gidan yake, babban makasudin zuwan shi ya tattara mata kayanta. A haka garin haɗa kayan ya hango kyautar da Ummi ta bata. Ya buɗe yana gani da ‘yar ƙaramar takarda. "Wannan kyautar naki ne. Ki saka domin burge Maina. Ki saka domin yayi farin ciki." Murmushi ya yi ya rufe, sannan ya soka takardar a cikin aljihun wandonsa. Ya ci gaba da haɗa kayan. Wurin ƙarfe 1 ya haɗa musu abincin rana. Sannan ya leƙa ɗakin ya samu ta buɗe idanunta da suka yi luhu-luhu. Shafa kanta yayi yana faɗin, "Good afternoon, Princess." Tura baki tai tana jin hawaye na zuba a idanunta. "Ni ka ƙyale ni." "To na ƙyale ki." Tashi ta yi da ƙyar har tana kuka abinka da shagwaɓa.
Limshe idanu tai tana mai sauka a gadon a hankali tana jin zafi. Ganin yadda take fama ya sa shi ɗaukar ta zuwa banɗaki. Ya saka ta. Ajiye ta yi sannan ya haɗa mata ruwan zafi. Ya saka hannun shi kafin ya zaunar da ita, ba ta san lokacin da ta fasa ihu tana tutture shi ba. Shafa kanta yana faɗin, "Sorry my baby." Haka ya gama mata wanka suka fito. A yanzu da ƙafarta take takawa. Sai dai tana ɗingishi. Ta fito falo ta samu Nur tana kallon cartoon, ɗakin ta ta wuce ta kwanta. Wani sabon gajiya da bacci ya fara ɗaukar ta. Tashi ki sha tea. Na ƙoshi, oya buɗe baki. Ya saka mata kofin, haka ta sha, bakinta babu daɗi. Haka ta sha rabin kofin ta kwanta. Duk ta yi laushi kamar ba ita ba. Kiran nurse ɗin da ta taɓa duba ta yi, ya gaya mata halin da take ciki. Matar bata wani jima ba ta zo, a hankali ta saka safar hannu. Sannan ta shiga duba Laila da take baccin gajiya. Da wata 'yar toci. Wurin yayi daga-daga amma bata ƙaru ba. Miƙewa ta yi ta cire safar ta ce mishi, magani ne za ta ci gaba da shafa, amma fa kar fa a ƙara, domin zai shafi mental health ɗinta. Gyaɗa kai yayi, ta rubuta mishi magani da za a bata, sannan ta bar gidan. Bayan ta mata alluran kashe zafi. Kwanan Maina 2 bai samu leƙa gidan Aliya ba. Amma yana waya da ita tare da gaya mata Laila bata da lafiya ne. Domin jikin ƙara rikicewa yake, gashi ya haɗu da 'yan rigima, baki ɗaya ta kasa barin Maina ya motsa. Haka har ranar da zai koma gidan Aliya. Rigima take duk da jikin yayi afuwa, sai da ya saka ta bacci. Sannan ya samu ya bar gidan. Lokacin da ya isa gidan Aliya bata nuna ɓacin rai ba. Amma ya ga sauyi a tare da ita. Abu ɗaya ta tambaye shi, ya jikin nata, ya ce da sauƙi. So yake mata bayani amma ta fur ta ƙi yadda ta bashi fuska. Da ya matsa ta ce mishi, kwana 5 kai baka je gidanta ba, kaga kenan dole na koyi haƙuri akan haka. Sannan ai baka yi kuskure ba tunda kana kira a waya ka ji lafiyar mu. Kawai dai babu daɗi ne, amma tunda uzuri ya shigo kawai Allah ya bata lafiya. Ganin haka ya zuba mata ido. A can Baiha kuwa aiki ake ba ji ba gani. Domin lallai so ake kafin zuwan Maina a gama ginin. Kuma alhamdulillah ginin yana cinye dukiya domin Malik yana tsaye a gefe ana ginin kamar ba a gobe. Queen Hamida ganin ya dakatar da ginin. Kawai ta amso wani aiki mai masifar ƙarfi wanda aka binne a cikin gida. A karon farko da aka fara aikin wani mai aikin ya faɗo daga sama ya mutu. Domin akan ƙarfe ya faɗo, sai da aka yi kwanaki 3 kafin aka ci gaba da aikin. Haka yasa ta fahimci aikin an yi nasara. Haka yasa aka ci gaba da ginin, tana jiran ranar da Maina zai dawo ya tare. Tasila ne a tsaye cikin gidan tarihin ta ɗibi ƙasar kabarin tana mai sakawa akan harshenta. Tana mai rufe idanunta kafin ta buɗe idanunta ta furzar da ƙasar. Tana jin wani zafi da raɗaɗi wanda ya barazanar fasa mata harshenta. Lallai kabarin nan cike yake da wutar fansa da bala'i. Tashin wannan daidai yake da tashin hankali da zuciyar kowa, domin wutar fansa ne a cikin wannan kabarin. An tono ƙasar wurin cikin ƙarfin hali da masifar da suka dinga, amma bai saka sun dakata ba. Sai da suka tono ƙwarangwal ɗin Rihana. Sai dai kuma suna gama wasu irin ƙwari jajaye suka fito daga ramin. Suka yammaye musu tonon. Falwa da Tirsila suna kallon masu tonon. Haka ƙwarin suka yi ta jan su har tsakiyar ramin. Sai da suka cinye su tas sannan suka baje a ƙasa su ma. Murmushi Tirsila ta yi tare da cewa, shikenan za mu iya fito da komai daga ramin. Ta shiga ta fara fitowa da ƙasusuwan Raihana. Sai da suka gama idanunta ya sauka kan sarƙar da idan baka cika babban waliyi ba a Wagaduwaga ba a baka. Tana ɗauke sarƙar kamar wacce aka ɗora mata wuta. Ta wurgar da shi, tafin hannunta ya yi wani irin zagonyewa saboda ƙarfin Raihana. Da alamun sarƙan nan ya fi fitina, in ji Falwa. Ya faɗa yana shafa gemunsa. Murmushi ta yi tana mai barbaɗa wani garin magani. Sarƙan daga ƙabilar mu take. Ba kowa ake bashi sarƙan ba. Na yi mamakin yadda na ga sarƙan. Saboda baki da kyakkyawan manufa yasa ba a baki ba. Amma na gani a wayar Zafir shekarun baya. Yadda kai ce tana murmushi ta ce mishi, ƙabilan mu haka take. Tana zaɓen mutane ne na musamman ne ta ba su. Yarinyar nan Laila ita ma 'yar uwata Jamima ta bata. Shi yasa nake jin zafin yarinyar. Domin dukkan su ɗaki ɗaya ne. Har da wannan ƙashin suna da kyakkyawar manufa akan al'umma. Amma ba su cika tsawon rai ba. Wacce ta yi tsawon rai a cikinsu Jamima ce, ita ma saboda riƙon da ta yi wa Laila ya sa ta yi nisan zango. Sai ni da ban riƙe da shi na fi su sanin komai na tsafi. Murmushi ya yi sannan ya ce mata, Daga zuri'ar da suke riƙe da wannan sarƙa. Waliyai ne, sannan domin al'ummarsu ta yi nisan zangon suna iya ba da rayuwarsu domin nasu da kowa. Jamima ta ba da rayuwarta domin mutanen Wagaduwaga. Da kuma Laila kenan, duk inda Laila take a duniyar nan tana shirye domin yaƙar mu. Gyara tsayuwa ta tana faɗin, "Me kake nufi?" "Abin da nake nufi kenan. Laila za ta dawo domin na ji haka a jikina. Gara ka daina jin haka, domin idan ta dawo ni da hannuna zan kashe ta." Inda ba ƙasa nan ake gardamar kokawa. Daga haka suka shirya tare da barin gidan tarihin. Buƙatar su ta biya, me kuma za su jira? Gidan Maina kuwa an kammala shi domin an zuba daloli a ƙasa. Yadda abin ya ba da armashi. Kuma Malik da kanshi ya zaga gidan ya ga komai ya yi mishi. Sannan aka ci gaba da gyara domin har wurin wasan yara sai da aka tanada. Kai, babu abin da ba a saka ba. Hatta can gaba da gidan sai da aka saka wani ƙaramin rafi. A sanin Malik, Maina yana yaro yana son kama kifi. Haka ya sa shi aka gyara wurin, aka zamanantar da shi. Tun wannan ranar da Maina ya raɓi Laila bai kuma samun lokacin ta ba. Domin daga baya tattaro kayanta ya ta koma gidan Aliya. Sai dai a wannan karan ya ga rashin dacewa abin da Aliya ta yi. Domin kirikiri ta nuna ba ta buƙatar, ba ta son Laila a gidan, domin bata shirya ganin takaici ba. Abin ya bashi mamaki, sannan ya ɗauke kai yana faɗin, "Duk yadda kika so sai ki." Ganin ta bar mishi ɗakinsa, tana isa ɗaki ta kira Jesi ta fara gaya mata. Sai da ta gama ta ce mata, "Saura sati 2 ku bar Washington DC. Sannan kin gaya min kwana 2 bai da lokaci. Idan ya fita tun safe sai dare, saboda yadda kayan ku zai bar ƙasar ku." Eh, mahaukaciyar banza, sai mai dan Laila ta dawo gida. To yarinyar ai arniya ce, ba ta sallah. Ina ruwanki da ita? Aliya, ke ba za ki iya sadaukarwa ba na wasu mata? Yanzu ya ce ki yi duk yadda kuke buƙata, kin san za ki sani a zuciyarsa. Haba dan Allah. Ke fa kika ce har tausayi take baki saboda baya samun damar zuwa wurinta. A gabanki yake kiranta ya tabbatar mata bai da lokaci. Idan ya samu zai zo ya duba ta. Ni ban ga abin tashin hankali a nan ba. Amma da ke baki da lissafi shine zaki lalata 'yar mutuncinki a idanunsa. Ban kyauta ba ko? Uwar rashin kyautawa. Kina nan sai ka ce baki zauna a class ba. Ni yaushe zan ɗauki Laila a kishiya bayan na san bayana za ta bi? Duk abin da Maina zai mata bai kai wanda ya miki ba. Sannan yarinyar nan tana girmama yaranki, ke wace irin mace ce mara lissafi? Na san kishiya ce tana da zafi, amma ki yi wa kanki adalci, kada ki lalata zaman ku. Sai ta ji babu daɗi kamar za ta yi kuka, ta ce wa Jesi, "Ko kin daina sona ne?" "Wallahi ban daina son ki ba har abada. Kawai baƙin ciki nake ji idan kika yi wani abu. Sam kina son zuciyarki tana rinjayar ki. Ke ƙawata ce, kuma yadda mahaifiyata ta yi yadda take so da ita ba tare da iyayenta da ita kanta sun ji babu daɗi ba. Ta ya zan daina son ki? Gaya min biyayyar da kika yi wa mahaifiyata ya isa na ƙaunace ki har ƙarshen rayuwata. Aliya, mace nake so ki zama mai tsayi akan tafarkin addinin Musulunci. Mai ƙoƙarin kare dukiyar mijinta da duk abin da ya zama nashi. Ki nutsu, Laila ba abokiyar yinki ba ce, shi ma ba abokin yinki ba ne. Ki zama wacce za a girmama don Allah." Yadda Jessie take ba ta shawara sai da ya sa ta kuka. Bata yadda ta fita wurin Maina ba. Ya gaji yana jiran ta kawo mishi abinci, amma ta share, don haka ya kira Laila a waya. Ta kawo mishi abinci. Falo ta fito ta samu Sanaci. Kallon sama da ƙasa ta yi wa Laila tare da kallon wayar hannunta sak na mamanta. Don haka ta miƙe tare da nufar Laila za ta fauce wayar. Da wutsiyar idanu Laila ta kalle ta cak ta tsaya kamar gunki. Ta wuce ta nufi ɓangaren Maina. Tana isa bakin ƙofar ta buga ƙofar shi. Shigo, shiga ta tana mai sunkuyar da kai. Domin ya fito daga wanka, ƙugunsa ɗaure da tawul. "Ki haɗa min tea amma mara madara. Sai ki min koda pancake ne ki kawo min, kin ji?" "To papa." Ta fita inda ta bata nan ta same ta. Don haka ta kalle ta, tuni ta da hankalinta. "Me kika min?" Banza da ita Laila ta yi ta shiga ɗaura girki. Ruwan zafin tea ta fara ɗaurawa, sai pancake ɗin da ta fara haɗawa. Sai ga Aliya Sana ta kira ta. Ranta a ɓace ta shigo kicin ɗin. Ganin yadda Laila take haɗa komai a natse ya sa ta juya zuwa ga Maina. Banke ƙofar ta ya ɗauke kai yana saka kayan shan iska. "Akan me zaka tura min ita kicin ɗina? Domin ka zubar min da mutunci na zaka tura yarinyar da bata wuce 'yar ciki na ba? Muhammad, me na maka kake son zubda min mutunci na a gaban yarinyar da ta juya maka lissafi?" Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce mata, "Please get out of my sight."
A fusace ta fita ta samu Laila tana suya. Ke, uban waye ya baki damar shiga min kicin? Cikin sanyin murya ta ce mata Papa ya ce na mishi. Ki yi haƙuri na ƙarasa sai na bar kicin ɗin. Ta faɗa cikin nutsuwa. Abin sai ya bawa Aliya kunya yadda yarinyar take nuna buƙatar Maina yana sama da nata. Zo ki fitan min a kicin, Laila. Ta ji muryar Maina. Na'am, Sultan. Sai da dukkaninsu suka girgiza yadda ta kira sunan. Murmushi yayi sannan ya ce mata, je ki kwanta, bari na ƙarasa. A'a, ka bari na ƙarasa ladana. Murmushi yana faɗin, a aje ki kawai. Yadda ya maganar a dake isa ta cire hannunta tana mai miƙa mishi sauran kayan aikin. Ta raɓa gefen Aliya za ta wuce, ta yi maza ta riƙo hannunta.
Hajiya Mira ce maganin matsalar ku, ina mata sai ku zo ga warakar ku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Hajiya Mira mai kayan mata kuma likitar mata. A wannan karon ba magani na zo na tallata muku ba, na zo ne na muku albishir da cewa mun buɗe wani katafaren guri mai suna Mirabi Palace. Ina mata 'yan ƙwalisa, ina mata masu son gyara jikinsu ciki da waje. A Mirabi Palace mun tanadar muku abubuwa iri daban-daban na gyaran jiki ciki da waje. Muna yin facial, muna gyaran jiki, gyaran amarya, gyaran uwar gida, gyaran mai jego, har ma da 'yan matan su ma ba mu bar su ba. Muna yin kitso, lalle, salon, muna gyaran ƙafa, gyaran gashi, musamman gyaran amarya ciki da waje. A Mirabi Palace mun tanadar muku mayuka da sabulai na gyaran fata iri daban-daban. Ina matan da suka shafa mai ya ɓata musu jiki ko ya feso musu da ƙuraje suke buƙatar gyara fatarsu. Muna da sabulai masu kyau waɗanda ba na bleaching ba, sai dai su fito maka da ainihin kalarka su gyara maka fatarka. Muna da turaren wuta iri daban-daban, turaren ɗaki, turaren kabbasa, turaren wardrobe, turaren toilet, har ma da turarukan tsuguno iri daban-daban. Dukkan wani nau'in turarukan wuta muna da shi a Mirabi Palace masu daɗin ƙamshi da kuma kama jiki. Muna da turaren gashi da kuma turaren jiki. Ina matan da suke buƙatar mayukan gashi da suke gyara gashi da kuma ƙara wa gashi tsawo. Muna da mayukan gashi iri daban-daban wanda za su gyara muku gashinku. A Mirabi Palace ana kawo mana amare mu gyara su ko kuma mu je har gida mu gyara su ciki da waje, domin mun tanadar muku injina na gyaran jiki iri daban-daban wanda suka yi daidai da zamani. Dukkan waɗannan nau'in gyaran jikin da muke yi a Mirabi Palace, muna yin home service, wato muna zuwa har gidajenku mu ƙayatar da ku, kama daga kan lalle, kitso, facial, gyaran amarya ciki da waje, gyaran uwar gida, gyaran mai jego, kai har ma da 'yan matan ma su ma muna gyara su. A ɓangaren mu na Mirabi Herbs muna da maganin sanyi, maganin gyaran breast, maganin ƙara hips, maganin ƙara ƙiba da kuma maganin rage tumbi da kuma ƙiba. Muna da magunguna da sirrika iri daban-daban na gyaran aure wanda ba za su faɗu a nan ba. Mirabi Palace muna nan a garin Kano kan titin Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite, hawa na farko, ofis mai namba 3. Idan kuma ba a garin Kano kuke ba, za ku iya tuntuɓar mu ta lambobin wayarmu da ke kan akwatin talabijin ɗinku domin neman ƙarin bayani.
Hajiya Mira ce maganin matsalar ku,